اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله. Na fara da bismillah, in zo in biya da hamdillah, salati ma'asalamillah bisa ɗaha rasulillah, abin zaɓi na rahmani. Wala ila illallah da alai har sahabbansa, kaza zuriya da matansa, da masu biyar addininsa, da dukkan masu bigensa, da dukkan masu imani. La ilaha wa la ilaha illallah. Ina roƙonka ya Rabbi, mu'ini na aya hasbi, ka sa haske cikin kalbi, ka ban ikon yabon kutubi mumiddil kauni Tijjani. Wala ila illallah wala ila illallah. ألا يا صاحب الفاسي أمي قدمي على الراسي، ألا يا شيخ نبراسي، كدوبو ذوتي القاسي تحسك كدود نوراني. ولا إله إلا الله ولا إله إلا ka ban madadinka ya ƙutubu, a ya sheki ka jazbu, ga zati na aya hibbu, ka sani in zo cikin sahabu waɗanda ka binka Tijjani. Wala ila illallah wala ila illa. A domin Rabbu ya baka yawan fadala ya keɓe ka da katimul auliya uduka, fa ba katamiya bayanka da zai cika ali irfani. Wala ila lallah wala la ila. Fa kai ne katmu ba shakka, ashe kuma talikai duka, fa babu fa wanda ya san ka, fa sai muku taruka kanka, Habibullah ya adnani. Wala ila illallah wala ila illallah. Karamomin kana da yawa, fa ba su idayuwa aiwa, fa ba ni iya su niniwa, fa domin na ji kam da yawa su kan ɗi mauta ya ƙazani. Wala ila illallah wala la. Da wanda ya gankaran Juma'a da ran Litinaini na jima'a, masoya tsira dukka sa'a, ya samu shiga cikin jama'a su je jannatu ridwani. Wala ila illallah wala ila illallah. Salatul fati an baka da jawharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka rasulullahi ya baka, ina ya kamar ka Tijani. Wala ila illallah wala la illallah. Yana a cikin karamunka a ya shekinmu an baka, ka ceci mutan zamaninka, gare su yi sabu babu duka, su je jannati rahmani. Wala ila illallah wala la illallah. Faƙarnu guda fa an baka, 80 shekarun ranka da ɗin 20 a bayanka, a sheki na yi roƙonka ka sani cikin su ikhwani. Wala ila illallah wala ila illal. Kazalika mun ji an yi faɗi gare ka sheku faltoɗi, kamalu bilale an ka faɗi, kamar kuma yanda an ka faɗi ga mai mulki Sulaimani. Wala ila illallah wa illa. Kazalika auliya duka, fa kai ne shugaban su duka, Ya madadin su na ji duka gurinka su zama a bayanka wa hatta qutbu kailani wala ila illallah wala la illal faɗar ƙadama ya hatani fa illa anta Tijjani abin fanufa ga Jailani mutanen nasa zamani fa kai ko kulla azma wala ila illallah wala ila illal fa baitocin ta 60 ne da ɗa tara ‘yan tsirari ne idan an ce fa wane ne yayo waƙa kuce ni ne a tiku baraga Tijjani wala ila illallah wala Allah wala ila illallah wala ila illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. وبعد, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka ta Annahjul Hamid, wanda sanarwa tuni ta gabata cewa za a gabatar da Maulidin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wato kai tsaye online kenan a wannan feji mai albarka. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, gashi manyan baƙinmu da muka gayyata dukkaninsu alhamdulillah sun samu halarta. Da haka ba tare da wani ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin abin da ya tara mu. Topics ɗin ƙwaya biyu ne. Topics na farko shine tarihin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu wa annabihi, musamman abin da yasa wato ake faɗan tarihi domin wato a ji irin gwagwarmayar da magabata suka yi, a san wato ba wai haka kawai al'amuransu suka zama yadda suka zama ba, a ji irin gwagwarmayar da suka yi kafin wato a kai matakin da ake a irin yanzu ɗin yanda ake gani, kuma da irin darussan da za a ɗauka a cikin rayuwa, musamman mu muridai, musamman janibi na wato ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren ibada. Saboda haka wannan kusan su ne muhimman abubuwa da muke so wato ƴan uwa muridai mu tara hankali a cikin wannan tattaunawa mai albarka mu ji. Sannan abu na biyu shine wato zan iya cewa mutawatirar maganar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wato ta "iza samitum anni shay'an" ɗin nan, ko na iya kira ta mutawatira ko kuma mashhuriya. Wato wannan mashhuriyar magana ta Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ta cewa "idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i wa ma wafaqa fa'malu bihi wa ma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu." Wato idan kuka ji na faɗa, ku auna da ma'aunin shari'a, abin da ya dace ku riƙa, abin da ya saba ku bari. To wannan magana ita ma wato mashhuriya ce, a saboda haka za a tattauna a kanta insha Allah tabaraka wa ta'ala. Maudu'i na farko na tarihi Maulana Shehu Tijjani, a malamin mu Sheikh Dr. Tahir Lawal Mu'az At-Tijani shine zai gabatar. Maudu'i na biyu, wannan makala ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sharhi a kanta da jawanib ɗin da suke rataye da wannan magana, wato malamin mu Sheikh Dr. Shehi Mustapha Mai Jama'a shine zai gabatar da wannan makala insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ku kasance da mu domin jin wannan maudu'ai masu muhimmanci ƙwarai a wannan lokaci mai albarka. Kai tsaye yanzu zan ba da abun magana ga malaminmu Sheikh Dr. Tahir Lawal Mu'az At-Tijani domin gabatar da sirar Maulan Shehu Tijani radiyallahu anhu. Dr. bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على سيد الخلق الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي ومولاي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته ووارث سره مولانا صاحب الفائدة الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه وعن سائر خلفائهم أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan safha mai albarka ta Nahjul Hamid, wadda kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa yau muna zaune ne domin tunawa da babban bawa daga manyan bayi na Allah, Maulana Shehu Ahmad bin Muhammadu Tijani, wanda shine mu'assis na wannan ɗariƙa tamu ta Tijaniya. Kamar yadda aka faɗa cewa za a yi magana ne akan sira tasa, to sai dai ya zama na a yi ta a ciccure, a daddan ainihin a takaikaice, a faɗi wasu niƙatu muhimmai, kasancewar Maulana Shehu Ahmad Tijani ya yi gwagwarmaya, ya rayu shekaru da dama, kuma har shekaru 83 a duniya, a 80 kai, kuma sannan ya yi yawo da yawa tsakanin Maghrib da Jazair kenan yanzu. Kamar yadda aka sani, Maulana Shehu Ahmad Tijani an haife shi a cikin garin Aina Madi, wanda gari ne a wancan lokaci da yake cikin saharar ƙasar ainihin Jazair a yanzu za a ce. A wancan lokacin a dukkan wannan yanki ana kiransa Al-Maghrib Al-Arabi. To an haifi Maulana Shehu Ahmad Tijani a wannan gari ne na Aina Madi, wanda yake ƙasar Algeria a yanzu, kuma shine garin da mahaifinsa da babansa da kakansa suka zauna, domin wanda ya fara zuwa garin daga cikin kakannin Shehu Tijjani asalinsu a ainihin 'yan Fas ne, kamar yadda dai dama nan ne makomarsa, ko kuma na ce dama Fas ɗin da ita ma dai zuwan ta kakanninsa suka yi saboda hijira ta Ahlul Bait da suka dinga yi lokacin daular Banal Abbasi, da aka dinga koro sharifai saboda gudu na siyasa, kasancewar Banal Abbas sun kwaci mulki. Kakansa Muhammadin Nafsu Zakiya tare da ɗan uwansa Mala Ishaq suka fito, ɗaya yayyo Magrib shine Muhammadin Nafsu Zakiya, shi kuma ɗayan sai yayi can ƙasashen Asia, yanda kowa ya je assasa a wani abu wanda Allah ya kaddara masa, wanda shi Muhammadin Nafsu Zakiya da ya dinga tahowa har aka zo ya fito daga Bagadazin, ya fito har ya zo kuma da ya dinga tafiya har daga ƙarshe jikansa Idrisu ya taho nan, shi ma haka dai aka har daula ta asasa, da wannan Idrisun ba shi bane ba wanda ake cewa asasa daula, ɗaya daga cikin kakannin Maulana Shehu Ahmad Tijani. To bayan nan wanda ya fara zuwa garin shi a Aina Madi da aka fi shi shine Muhammad bin Salim. Shi Muhammad bin Salim shine ya zo garin ya zauna, yana harkoki na ilimi, yana harkoki na kasuwanci, kuma har Allah ya sa rusuhi ya zauna a nan, ya haifi ɗansa, sannan shi haka duk haka kan Maulana Shehu Ahmad Tijani. Dan haka Shehu Tijani a iya cewa kamar yadda muka sani nasabarsa tana koma kan shi Muhammadu Nafsu Zakiya, Muhammadu Nafsu Zakiya dan Abdullahi Kamil, Abdullahi Kamil dan Hassan al-Musanna, Hassan al-Musanna dan Hassan al-Subdi dan Sayyidina Ali, Sayyidina Ali dan Sayyidatina Fadima alaiha salam. Wannan shine nasabarsa, duk da akwai masu wannan wanda su ba za mu tsaya kula ta tasu ba, wanda dama tunda Annabi ya ce lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce na shana ka huwal aftar, to dama tun wannan lokacin ana samun masu yaƙi da nasaba ta manzo Allah sallallahu alaihi, an ce ta sadu su ce bata sadu ba. To dan haka ilimin masu nasaba, masu ilimin nasaba tun daga kan ainihin wanda suke tarihin Maghrib al-Arabi da wanda suka yi abu suka zo bayan su na da na yanzu sun tabbatar da wannan abubuwa. Mu tsaya kuma ci gaba. Na'am. Na'am, ci gaba ko? So tun daga wannan lokaci kuma a kakanninsa kamar yadda na faɗa suka ci gaba da zama a Aina Madi. To an haife shi cikin hijira ta 1150 kamar yadda muka sani a hijira ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda ya daidai da 1900, 1773, wannan da 37, wannan shine daidai da shekarar ta miladiya. Kuma Shehu Tijjani ya taso a cikin ainihin jawi na ilimi, jawi wanda yake na karatu, jawi kuma na sufanci, kasancewar dukkanin ainihin waɗanda ya taso a cikinsu ahlu ainihin turuqus sufiya ne, kuma duk wanda ka samu dama a Maghribul Arabi a wannan lokacin gabaki ɗayan su ainihin sufaye ne. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani sai ya taso a ɓangare guda biyu, yana da ɓangare na sufanci da kuma ɓangare na ilimi a wannan gari na a Aina Madi. Kuma ya fara karatu tun yana yaro ƙarami sosai, wanda kafin ya haura shekara 7 Ya haddace Alqur'ani a hannun shehinsa Muhammad bin Hamwa At-Tijani, wanda ana ita kanta ya kamata da ɗan yi magana akan ita kalmar At-Tijani ɗin. Yawa, ita nisba zuwa Tijani, me yasa ba a yi wa Shehu Tijani nisba zuwa Hasani ɗinsa, wanda shine kakansa, wanda dama ana nisba ne zuwa ga uba? To daga ina Tijani ta samu asali? To ita akwai kabila da ake cewa Bani Tujin ko Taujin, wanda suke zaune a Sahara. To su wannan iyayen nasa maza da suka zo, sai su ɗaya daga ciki, shi ainihin kakansa ya fara aure ɗaya daga ciki, Muhammad bin Salim ɗin nan. To kuma auratayya da ta shiga, sai ya zamana ana nisbar ƴaƴayensu zuwa wannan Bani Tujin ɗin maimakon a yi nisbar su zuwa wannan. Wata al'ada ce da take yaɗu, take ta yi yaɗu ƙwarai da gaske a Maghrib Arabi. Shi yasa sai aka dinga nisbar Shehu Tijjani da dukkan wanda yake dangin su ma na shurafa'u, ba shi kadai bane ba ake nisbarsa. Shi yasa shi ma wannan malamin nasa, dangin mahaifiyarsa ne. Shi yasa shi ma wannan malamin nasa Muhammad bin Hamu At-Tijani ake masa nisba zuwa ga Bani Tijani ɗin nan, tun ana Banu Taujin, Tijani ko Tijjani, haka dai gwargwadon yanda lahaja ta su ƙasashen, ko ni ce Larabawa da suke Maghrib Arabi, ko kuma da ce gaba ɗaya North Africa da suke ainihin yin wannan al'ada ce tasu. Kuma za a ji ana yi ma Shehu Tijjani laƙabi da Muhammad bin Salim, duk da shi Muhammad ne, Ahmad ne, dan Muhammad, dan Mukhtar, dan Ahmad, sannan a tafi kan Salim ɗin. To amma ake masa laƙabi da mai Salim. Shi ma wata al'ada ce ta Larabawa da suke ainihin jazirar Sahara, sukan danganta mutum da kakansa na biyar. Saboda haka ake ce masa Muhammad bin Salim. Da yawa za gane cewa Muhammad bin Salim. To wannan wata al'ada ce ita ma ya kamata mutane su santa, domin mutum zai iya ji ana faɗa kuma ya ce to ai ka baban shi Tijjani wane ne. To wannan ita ma wata wannan ɗinsu ne. Kuma shi kakansa Muhtaru, wanda yake mahaifin babansa, shi kamar shi ma da aka faɗa mutum ne wanda yake mai kuɗi.